To yanzu kuma kaga yanzu na yanzu Malam Abdullahi Pakistan, Allah ya saka da alheri, muna masa addu'a, Allah ya karfafe shi, Allah ya riko da hannayensa. Amma abin da mutane ba su sani ba, da yawa 'yan jihar Kano da 'yan arewacin Najeriya sai suka ce Ganduje ne ya nemo masa wannan alfarma. Ba Ganduje wallahi bai san an bashi ba.
Bai sani ba.
Wallahi tallahi bai sani ba. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shi ya kira shi da kansa, ice ka zo ka zama shugaban alhazai na Najeriya, kuma ba zan haɗa ka da kowa ba, ka fitar da musulunci kunya, ka fitar da Najeriya kunya, ka fitar da ni kunya, ka fitar da arewacin Najeriya kunya. Kashim Shettima ne i bashi wannan. Ganduje ma bai san an bayar ba, wallahi sai da aka bayar. Amma mutane da yawa sai suke ɗaukan credit ɗin mataimakin shugaban ƙasa suke ba Ganduje. Ba Ganduje ba ne. Hatta kujera Abdullahi Abbas da aka bashi, mataimakin shugaban ƙasa ya bashi, ba Ganduje ba. Ba Ganduje ne nemo Abdullahi Abbas wannan kujerar da yake kai ba.
Board member ɗin?
Eh wallahi, mataimakin shugaban ƙasa ne, billahi azim ya bashi. Ni da mataimakin shugaban ƙasa yake gaya mun wannan. Haka kuma yanzu kada mutane su ɗauka wai Ganduje ya taka rawa a ba Malam Abdullahi Pakistan, Professor Abdullahi Pakistan wannan kujera. A'a, Allah ne iba Abdullahi Pakistan. Shi yasa muke gargaɗin wasu waɗanda suke da babbar riga da su tace shugaban addinai, kar ku je ku yi masa tannaki da dabaibayi a ofis, ku zo kuna cewa dan addinin ku ɗaya, ku zo ku hana shi aiki. Wallahi ba za mu yadda ba, domin ba dan wani abu ba, muna leƙen ku. Wallahi duk wannan ije akan neman alfarma sai mun tona asirinsa. Shi na kowa da kowa ne, na ɗariƙar Izala ne, na ɗariƙar Ahli Sunna ne, na ɗariƙar Tijjaniya ne, na ɗariƙar Ƙadiriya ne, na duk wani musulmi da ike Najeriya. Yau Abdullahi, Professor Abdullahi Pakistan ya zama nasa. Don haka kada a je ko mutanen Ganduje su je su ringa ƙoƙarin su ce Ganduje ne. Ƙarya ne, ba Ganduje ne ya taimake shi ba. Don haka kada ku je ku hana shi aiki, kada ku je maula wajensa. Haka waɗannan malamai masu sitati wanda ake kiran shugabannin addini, kada ku je dan addinin ku ɗaya ku zo ku ce wai za ku yi masa kama karya, za ku samu kujerun banza ku je maka. A'a, wallahi muna kallon ku. Duk malamin da ije, billahi lazi ina da yan rahota, na dasa yan rahota a wannan ma'aikatan alhazan. Billahi lazi a ma'aikatan alhazan na dasa yan rahota, suna nan za su bani labari. Wallahi duk malamin da ije kwaɗayi, wallahi sai na faɗa ce malam wane ya je neman kwaɗayi na alfarma. Don haka ku janye jikinku tun muna da girma da arziki da ku.
Idan kuma shawara suka je suka bashi fa?
Shawara, duk shawarar da za su ba su, Professor Abdullahi Pakistan ai ba na yau bane, ina da shekaru. Sannan waɗanda suke aiki wajen waɗanda suka shekara 10 10, na ce su ba shi haɗin kai, abin da bai sani ba su sanar da shi, ba don wani abu ba. Yau idan ya tsira, mun tsira mu jihar Kano, arewacin Najeriya ta tsira. Sannan Kashin Shatima bai ba Kashin Shatima kunya ba. Shi yasa muke gargaɗin waɗannan mutane da mutanen Ganduje da mutanen su Bala Lau, kada su ƙoƙara su je, billahi azimu, su ce za su nemi alfarma. Billahi lazi za mu sa kafar wando ɗaya da su, ba ma tsoron kowa a cikin su, domin dukkan su gabaki ɗaya daga ƙanne na sai dai a ce wataƙila wani mutum ɗaya zuwa biyu sun girme ni.
A cikin su?
Eh wallahi, duk da wannan ɗaukaka ta malantaka ko girma na abin nan ba na Allah bane. Uba Sani ba ƙanina bane, ko Abba ƙanina ne na Kano, amma menene, mulki ne Allah ya ba su. Dan haka duk mutumin da ike ina sa babbar riga ne su je akan shugaban addini, da ka sa'a na sai ƙanina. Kuma kada mu ji kanmu. In ya kirawo su babu laifi, za mu san an kirawo su, amma su zo su nuna iya yi, su ce ai mu daga ƙungiyar Izala muke, ƙarya ne, wallahi ba za mu yarda da wannan ba. A daga ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya muke, daga ƙungiyar ɗariƙar Ƙadiriya muke, ƙarya ne. Kada ku zo ku dame shi. Aiki aka bashi zai zo ya yi don ya fitar da ƙasar nan kunya, ya fitar da jihar Kano kunya, ya fitar da mai girma mataimakin shugaban ƙasa kuma shugaban ƙasar gobe da yadda Allah subhanahu wataala, Kashim Shettima. Yace ba zan haɗa ka da kowa ba, don haka ka je ka yi aiki ka fitar da Najeriya kunya. Alhamdulillah, dama ni na san halinsa, mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, mai mutunci ne, ɗan manyan mutane ne, ɗan babban gida ne. Shi isa muke cewa ya Ubangiji ka kawo dalilin da Kashim zai zama shugaban ƙasar Najeriya, ya zama shugaba na shida da yadda Allah subhanahu wataala. Kuma muna nan muna ta roƙon Allah, wallahi addu'ar mu insha Allah sai Allah ya karɓa, ina tabbatar maka.
Komanda,